Magada sun haɗa kuɗi sun ba wa alƙalin da ya raba musu gado, ya halatta ya ci kuɗin? To, shi ba wa alƙali kuɗi ai baya cikin shari'a, saboda gwamnati biyansa take, ta ɗauke shi ne don ya raba muku gado. To na me za ku bashi kuma wani kuɗi? Kuɗin na me? Kuma in dai aka bashi kuɗin nan, to sai rashin gaskiya ya shiga. Amma idan an gama ne, babu sharaɗi, ba doka, babu wata al'ada, ba wani abu, kuka ji daɗin yadda ya tsaya ya yi muku aiki, da aka gama kaf sai kuka haɗu cewa to a yau karo karo mutumin da ya ta wahala a bashi kaza, sai kuka bashi. To a nan ne malamai suka ce zai karɓa, suka ce ba zai karɓa ba. Amma a farko a zo rabon gado a fara baka naka, kaga ai son zuciya zai shigo. Ko ai maka sharaɗi in ka gama za a baka kaza, kaga matsala za ta shigo. Amma baka aka yi da nufin jin daɗi, ba sharaɗi ba doka, to nan malamai sun ce ka karɓa, sun ce ka karɓa. Wanda suka ce ka karɓa sun ce saboda ba nema kai ba, ba ca kai a baka ba, ba al'ada ce ta ce a baka ba, baka yi dan a baka ba dama aikin ba. Amma an malami ne a zaure, ba shi da wata sana'a sai koyarwa, kuka zo da gadon ku, ya ɗauki alƙalami ya ta yi gidan rubu'i, gidan sudusi, gidan sumuni, a wannan dole ku biya shi, tunda aikin ku da aka baku kuɗin fa, shi me yasa ba ku bashi ba? Kuma ku yawa aikin, inda ba dan ya sa rubu'i da sulusi da sumuni da gadon ba zai rabu ba. Kuka yi ka ɗauko wanda shi ba aiki yake wa gwamnati ba, ba biyan sa ake ba, malamin zaure ne, kuka ɗauko shi kuka ce malam zo a raba mana gado, ya zo ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, ya je a auna wancan, a gina wancan, a auna wancan, ya raba muku daidai, kuka duba kuka yi nazari kuka yayi daidai. Wannan sai an ma yi tsada da shi a biya shi, don ba in ba a biya shi ba an zalunce shi. Kamar yadda malami ne yake zuwa jami'a yake koyarwa a biya shi, shi ma zo ya yi amfani da iliminsa da basirarsa sai a biya shi. Ko bai ce a biya shi ban ya gama ya kamata a ce to akara makalla wanda ka raba gadon nan gashi sun yi karo karo sun taimaka maka kai ma. Kaga an ƙarfafa masa gwiwa akan a ci gaba da bincike. Amma mutum ya zo ka ce kamar yadda dakta Allah ji kansa yake faɗa, mutum ya zo maka akara makalla wato zakka zan fitar, ya ake fitarwa? Ku zo zaure da shi ku yi awa 4 kana ce masa bayani, kaza za a fitar, ka ce kaza baya ciki, kaza fa yana ciki, gidana da na siya zan yi kaza, shi fa duk sai kun gama kawai sai ce to akara makalla sai an jima. Eh, bai gaya maka wa zai ba ba, kai bai sa ka cikin wanda zai ba ba, ko amili na alaiha ya kamata ya saka ka a ciki. Ba za ka ƙara ganin sa ba sai wata shekarar. Wannan ya zo ya sallama sai ka ce a ina aiki, tafi can wani ya je ya raba ma. Gaya maka yadda za a yi zakar kuma ni bana ciki. Ko amili na alaiha, ko mai arzikin amili na alaiha an ce a bashi don a mai masa da miyansa. To Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la.